أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karatu a cikin littafin muna wato Ƙa'idatu Bagadadiyya, wato littafi mai magana akan huruful hija'iyya. Satin da ya gabata mai karatu akan abin da ya shahi huruful maksura. A yau insha Allah za mu tashi a cikin darasi na gaba, shine huruful madmuma. Bismillahir rahmanir rahim. Alfun damma u, ba'un damma bu, ta'un damma tu, tha'un damma thu, jimun damma ju, ha'un damma hu, kha'un damma khu, dalun damma du, zalun damma zu, ra'un damma ru, zayun damma zu, sinun damma su, shinun damma shu, sadun damma su, dadun damma du, ta'un damma tu, za'un damma zu, ainun damma u, ghainun damma gu, fa'un damma fu, qafun damma qu, kafun damma ku, lamun damma lu, mimun damma mu, nunun damma nu, wawun damma wu, ha'un damma hu, hamza damma u, ya'un damma yu. Wannan su ne huruful madmuma. Idan ɗan uwa lura, kowane harafi yana ɗauke da wani wasali gashi nan saman shi mai kawar wawan ƙarama, ko ka ce ɗan zero wanda aka ma wani ɗan layi kaɗan. To dai shi ake kira damma, ko a ce rufu'a yadda suke kiran shi. To sai ka lura da kowane harafi da wannan damma saman shi, sai ka haɗa shi da ita. Kawai yanzu ga alfun ƙasa, ka ce alfun, sai ka ce damma, sai ya baka u, ba'un damma ya baka bu, ta'un damma zai baka tu, sa'un damma zai baka su, har zuwa ƙarshe harafi na ya'u. Kenan wannan su ne huruful madmuma, wato haruffa masu damma saman su ta rufu'a. Sai ka tai da su yanzu, sai ka karanta su. Misali: u, bu, tu, su, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, u, yu. Kamar yadda muka ce, hamza da alfun duka wato alfun ne, sukan baka ma'ana guda ce. Yanzu kenan mun karanta su tare da wasali, wato har zuwa ya'un, kamar yadda muka ji su. Sannan mun dawo mun haɗa wasali da harafi kamar yadda muka karanta yanzu, ka ce u, bu, tu, su, ju, har zuwa ƙarshe. Kenan wannan su ne idan ka haɗa su tare da wasullansu. Idan ka su rarrabe, sai ka tai da alfun, ka ce mishi damma u, har zuwa ƙarshe, kana bin shi ɗaya bayan ɗaya. Kowane ka faɗi harafi, sai ka gama shi da damma, zai baka abin da ka karanta. Idan ka ƙare, sai ka dawo ka bi su su biyun tare, harafi da wasali, sai ka ce u, bu, tu, su, har zuwa ya'un. To wannan su ne huruful madmuma, haruffa masu rufa wannan. Kenan kamar yadda muka ce za mu ɗauke su mataki-mataki, mun huruful maftuha mun ka ƙare da yadda ake karanta su. Muka yi huruful maksura muka karanta su da yadda ake karanta su. Muka zo ga huruful madmuma, su ma ga su mun ji su. Kenan yadda ya kamata mutum ya bi su ɗaya bayan ɗaya, harafi bayan harafi, tare da wasalin shi, yana haɗa su yana karantawa. Kenan insha Allah darasi na mai zuwa sai mu karanta a waƙe kenan, kawai da muka ce kowane lokaci muna so mu riƙa kawo shi a karatu kashi biyu, a yi shi a karance haka nan ba tare da an waƙe shi ba, sai a zo a yi wani kuma a yi waƙen shi, wato ana yin shi tare da waƙe ta yadda zai daɗin riƙewa kenan. To wannan dai shine darasinmu na wato huruful madmuma ga yadda muka ji. Insha Allah sai bidiyo mai zuwa sai mu karanta muku shi, wato ta hanyar wato waƙen shi kenan insha Allah. Kenan gashi nan sai kai ta maimaita, kana ƙoƙarin bibiyar shi ɗaya bayan ɗaya, harafi bayan harafi, kowane harafi kana biye shi tare da wasalin shi, sai ka Nura inda ake karanta, kai ma kana biya kenan. Gashi na harafi na farko sai ka karanta shi, na biyu sai ka karanta shi, na uku haka, na huɗu haka, har zuwa.